Idan mace ta daina son ka, tana so ta rabu da kai, amma ba tare da ka gane cewa ita take so ta rabu da kai ba, tana so kai da kanka ka rabu da ita. Kar ka gane cewa ita ta yaudare ka, wato tana so kai da kanka ka rabu da ita, wato kai da kanka ka kori kanka ba tare da ka gane cewa ita ta rabu da kai ba. To, ga abubuwan da za ta yi maka. Na farko shine za ta fara creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Idan ta nuna maka alamomin rabuwa da kai baka gane ba, sai ta fara creating faɗa. Abun da ba faɗa ba, sai ta yi creating ɗin faɗa. Ka yi ku yi sulhu da ita, ka nemi ku yi sulhu duk yanda za ka yi, ka nemi ka yi sulhu, ka nemi ƙawayenta, ka nemi kusa da ita, ka nemi ka yi sulhu. Sai ta fara kawo laifin da ka yi mata ma shekara 2, shekara 3, saboda duk yanda za a yi ta ga cewa dai ta samu justification na rabuwa da kai. Tana so ta rabu da kai, amma tana so ta samu wasu dalili. Tana so ta rabu da kai, amma tana so ta samu dalili rabuwa da kai. So now on your own, kaga in ta creating faɗa ta kawo, kai kuma sai ka fara cewa laifina ne fa, ga na mata kaza, na mata kaza. To, kaga ta ɗora maka laifi kuma ta rabu da kai. Wannan shine alama na farko da mace take rabuwa da kai, amma kai da ta daina son ka, amma tana son kai da kanka ka rabu da ita ba tare da ka gane cewa ita ta yaudare ka ba, kai ne ka rabu da ita. Sai ta yi blaming ɗinka ma, ta ce ai kai ka rabu da ita, ta samu baki a kanka. Wannan na farko kenan. Na biyu, idan kuna tare da ita, za ta fara gaya maka cewa fa ba kai ɗaya ba ne fa, ina da wani saurayi. You understand? Sai ka ce mata duk abubuwan da nake miki nan, duk yadda nake nuna miki soyayya, nake miki abubuwa, kuma kina da wani. Ta ce ai ba kai ɗaya ba ne, mutane ni maza da yawa suna so na. You understand? Tana so ta gaya maka cewa ko da ka ji labarin an kawo kaya, an kawo mata kayan aure, za a aure ta, kar ka yi tunanin ta yaudare ka, ta gaya maka ba kai ɗaya ba ne. To yanzu a zuciyanka in kana da 100% assurance cewa za ka aure ta, yanzu za ka samu 0% cewa saboda ka samu abokin adawa, ka samu abokin competition. You understand? Now kana da rivals cewa ba kai ɗaya ba ne. So kaga jikinka zai yi sanyi, ko kuma ka ƙara ƙarfi, ka fara kashe kuɗi. In kana kashe ₦10,000 ne, ka koma 20,000. A naka bahagon tunani kana tunanin za ta so ka ne. Ka ƙara 20,000, kai kana tunanin cewa za ka yi mata abubuwa fiye da wancan saboda ta daina son wancan ne. A'a, sai dai ka taimake ta, ta ɗauki kuɗin ta ringa ba wancan. Ba abin da ya shafi mace. Idan ma in dai mace ka ga kana son ta kuma ta nuna maka cewa tana da wani saurayi, to ta fi son wancan ne, shi yasa ka ga ta ambato wannan. In tana son ka, ba za ta ambato wancan ba, shine maganar gaskiya. Na uku shine za ka ga maganar ta ce akwai wani wanda yake yawan kiranta, ya je gidansu, ya je ya yi tambaya, amma ita bata ba shi dama ba, ita ba wani son shi take ba, amma za ta gaya maka cewa akwai wani, amma ya je gidansu ya yi tambaya ko yana ta mata magana, amma ita yana yin kiranta bata san ma inda ya samu nan mata. Ƙarya ne. Ya yi magana da ita kuma ta amsa tana son shi, kuma ya je gidansu an ba shi, an ba da ita, amma za ta nuna maka cewa kamar ita ba ta so shi, yana ta damunta ne, yana ta damunta, ita ba ta so. Ƙarya ne. Wannan duk alama ne ta nuna maka cewa ba tana maka hannunka mai sanda nan gaba fa ai ta ce ai ta gaya maka cewa wani iyayenta ne ma suka zo suka haɗa su, amma ita ba wani son shi take ba. Shine maganan gaskiya. Wannan shine alamomi da mata suke kai da kanka kana tare da ta daina son ka amma tana so ta rabu da kai, kai ne ka rabu da ita saboda ba tare da ka gane cewa ita ta yaudare ka ba. Wannan tactics da mata suke amfani da shi. In kana son littafi na dokokin soyayya, yanda zaka hira da mace ka bata dariya, ka fahimci mace, ka yi mata da ka yi hira da ita, ina da shi. Dokokin soyayya ina da shi. Yanda zaka gyara kurakuranka a soyayya ka dawo da tsohuwar budurwarka ina da shi. Sirrin mallakan mace ina da shi. Yanda zaka fahimci mace ina da shi. Yanda zaka fahimci rayuwa ina da shi. Yanda zaka samu kwarjini ina da shi. Soyayyan tazara, soyayya har aure, kar mace ta gaji da kai ina da shi. Duk littafi ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafin insha Allah, sai in tura maka PDF ne, complete book.